Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 24. Kadimul Sharifaini ne ya gane ta saboda yadda ta yi baƙi saboda wuyar da ta sha hannun Binta. Nan ta ta kuka tana ba su haƙuri, da ƙyar suka haƙura. Nan ta ba su labarin abin da ya faru da ita tun barin ta gida har irin abin da ta fuskanta a gurin Binta. Take shaida musu tana da ɗiya, ta shaida musu tana da ɗiya, ba wanda ya saurare ta. A cewar su ƙarya take yi, so take ta koma gurin wannan mugun. Nan duk suka yi hacking ɗin komai nata na fita ƙasashen. Bayan wata 2 mahaifinsu ya bata jari, ya ce ta kama sana'a. A hankali ta fara sana'arta, tun tana yi kaɗan-kaɗan har arziki ya bunƙasa, tana da mel-mel a ƙasashe. Lokaci ɗaya ta yi arziki, inda a cikin masu arziki a duniya an lissafa ita ce ta huɗu, inda zuwa yanzu tana da companies na abubuwa da dama a ƙasashe, amma ba ta da damar zuwa Najeriya. Duk da irin jin daɗin da take ciki, in ta tuno da ɗiyarta Aishatu ta dinga kuka. Kullum ita ce cikin dare, kullum tashi tsakiyar dare tana faɗa wa Allah buƙatunta. Wane ne Arɗo? Arɗo mahaifi ne Idris, wato Baffi, matar shi ɗaya da yaransa ɗaya. Malam Arɗo mutum ne mai tsananin arziki a rugarsu ta Jama'are. Sosai suke nuna wa ɗansu Baffi kulawa sosai, ba abin da nema ya rasa. Yana da ƙanne maza guda huɗu. Baffi na da shekara 18 mahaifinsa ya nemo masa 'yar babban amininsa, wato Hajara, wadda ake kira da Inno, ya aura masa. Bayan aurensu da wata 5 Arɗo suka shirya don kai wa amininsa ziyara, wato mahaifin Inno. A hanyarsu ta dawowa suka yi accident, inda cikinsu ba wanda ya rayu. Ko da wannan zancen ya riski su Baffi, sosai suka shiga tashin hankali. Bayan watanni 'yan uwan mahaifinsa suka zo suka ƙwace duk abin da ya mallaka tas, a cewar su ai dukiyar mahaifinsu ce ya ɗauke, ba su bar su da komai ba sai gidan da suke ciki. Tun daga nan Inno ta raina shi saboda ganin ba shi da komai. Tun da ya fuskanci haka ya fara neman aiki. Ganin bai samu ba ya sa ya nufi garin Abuja. Ya zagaye garin Abuja tas bai samu aiki ba, sai ya nufi bakin wani masallaci, yana nan zaune cikin rashin madafa. Yana nan zaune sai wani Alhaji ya fito zai wuce da mutane, har za su fita ya hango Baffi ya yi tagumi, ya sa ɗaya daga cikin yaransa ya kira sa. Ko da ya zo mutumin ya tambaye sa me yake damunsa, nan ya faɗa masa rashin aikin yi ke damunsa. Nan ya kalli ɗaya daga cikin yaransa ya ce, "Ka kai sa ɗaya daga cikin gidana." Nan ya yi ta godiya. Aka tafi da shi. Tun daga ranar ya kasance ya koma yana wa Alhaji Umar gadi a gidan Hajiya Ima. Sai da ya je ya yi kwanaki ya dawo. Bayan shekara 8 Allah ya ba wa Inno ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗiyarta mace. Ranar suna aka saka wa yarinya Hadiza, ana ce mata Hadiri. Bayan suna da wata 5 ya koma aikinsa. Bai daɗe da komawa ba ya dawo da jaririya. Ya kawo wa Inno, da ƙyar ta amshe ta. Tana ta masifa, ita a cewarta wa ya sani ma ko 'yar shi ce a yawon bariki ya same ta. Har sai da yi mata tsaye sannan ta daina ta amshe ta. Ya siyo mata madara aka riƙa bata. Koma ba har sai da Aishatu, wadda suka raɗa wa Hari, ta yi wayo sosai ta fara tafiya, saboda fuskantar da ya yi Inno ba ta son ta, yake kula da kayansa. Bayan shekaru 2 ya koma a bakin aikinsa. Bayan tafiyarsa sosai Inno ke gallazawa Hari, wadda har ta kai ta kawo tsarki da tsintsiya, tunda maƙociyarsu wadda ɗiyarta ta kasance suna wasa da ɗiyarta ta lura da irin azabtar da take yi wa yarinyar, yasa take janta tana lura da ita kamar uwar da ta haife ta. Bayan wasu shekaru su Hari da Fattu sun girma, inda suka zama kamar 'yan uwan juna. Ranar sun fito za su kiwo suka haɗu da wani ɗan ta'adda wanda ya gagari kowa na ƙauyen mai suna Audi, amma ana kiransa da Gagare. Gagare hatsabibi ne wanda ya addabi faɗin garin Jama'are, wanda ya kasance bai wanda saɓa wa Allah komai ba, inda duk macen da ya kalla ido ya.
Duk macen da ya ƙyalla ido ya ce yana so, to ba wanda ya isa ya ja da shi, ko ya ce zai yi shaɗi da shi. A tarihin garin Jama'are ba a taɓa samun mahaluƙin da ya ce ya ja da shi ba. Mahaifin Gagare attajirin ƙauye ne, wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara lalata shi. Lokacin da ya ga su Hari za su wuce, ya kalli babban amininsa Goje, kuma yaronsa, ya tambaye shi a ina suke. Nan ya shaida masa gidansu. Ko da ya je ya samu Inna da maganar ya ga Hari yana so, sosai ta yi farin ciki da hakan, saboda ita ganinta kasuwanci da za ta riƙa cin tsiya. Kafin ka ce wani abu ta bi kowa na garin ta yaɗa Hari. Tun daga nan kowa masu son Hari kowa ya janye, don sun san Gagare in yana son mace a faɗin gari ba mai ƙara cewa yana son ta, saboda shi kisa a gurinsa ba wani abun ba ne. Ba a taɓa samun wanda ya ja da Gagare ba sai da Aliyu ya zo garin aka yi shaɗi da shi. Ci gaban labari. Hajja na hanga riƙe da hannun Hari, a hankali suka fito daga toilet suka nufi gurin bed. Giggicewa Hari ta yi a hankali da ƙyar tana hawaye. Ta zauna, saurin share hawayen ta yi sosai ta ba Ummu da ke zaune tausayi ta ce, "Sannu ɗiyata, Allah ya baki lafiya kin ji." Ƙaƙalon murmushi ta tare da cewa, "Yauwa Ummu, ai na ji sauƙi ma." "Allah ya ƙara sauƙi ɗiyata." "Amin Ummu." Nan su Afnan suka haɗa baki suka yi mata sannu. Hajja ce ta kalli Hari ta ce, "Sannu ‘yata, kin ji wannan irin aiki, wato so ya yi ma ya kashe min ke. In ban da haka meye na yin abu kamar wani marar hankali? Ni ina tsoron barin ki da shi ma wallahi. An jima za a kawo wani magani na gwada miki mu gani." Dariya su Anum suka kusa yi, amma sai suka gimtse, sun san tasu ce za ta fi zafi in suka yi. Ƙasa da kai Hari ta yi tare da cewa, "To Allah ya kai mu." "Amin, daga yau kya ƙara zuwa ki bashi magani." Ta ƙarasa magana ta tare da hararar Hari. Ta zauna ta ci gaba da danna wayarta suna hirarsu jefi-jefi. Suna cikin hirarsu Aliyu ya shigo, ganin Hajja ya sa ya haɗa rai don kar ta yi masa wata maganar. Dariya ma ya kusa ba Ummu, amma sai ta yi kamar bata gamsu ba. Hararar shi Hajja ta yi ta fita, nan kowa na ɗakin ya fita ya kasance daga shi sai Harin. Kasancewa daga shi sai Harin. Wani ƙayataccen murmushi Aliyu ya sakar wa Hari, ita ma murmushin ta yi masa. Ƙarasawa ya yi inda take zaune, ya rungume ta tare da cewa, "Baki ce mun ya ban zo duba ki ba, my 100% sure ɗina." Murmushi Hari ta yi tare da cewa, "Ƙila aiki ne ya maka yawa, shi yasa na maka uzuri." "Ba ma aiki ne ya riƙe ni ba, na san in na ce zan zo ba bari na Hajja za ta yi ba. Yanzu ma baki ga a yadda na shigo ba sai da na haɗa rai." Murmushi Hari ta yi tare da cewa, "Na gani, na gani man, ni na ɗauka ma ɓata maka rai aka yi a gurin aikin." "Ko ɗaya, rashin ganinki ne ya sa ni yin haka, my 100% sure ɗina. In ba ke ba Aliyu, ke ɗin jigo na ce." Ya ƙarasa tare da sakar mata hot kiss a lips ɗinta. Dam gaban Hari ya bada lokaci ɗaya hankalinta ya tashi. Ta fara tuno irin wuyar da ta ci jiya a hannunsa. Baki na ɓari jiki na ɓari ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka ƙara sani Nurul Hayat." Ta ƙarasa tare da maraice masa kamar za ta yi kuka, don ita har ga Allah tsoronsa take ji. Murmushin gefen baki Aliyu ya yi tare da cewa, "To matsoraciyar matata, ba abin da zan miki, kwantar da hankalinki kawai dai da na so na rage zafi, amma tunda na ga kina tsoro bara na bar shi." Wata wawar ajiyar zuciya Hari ta sauke, a tunaninta Aliyu bai ji ba, ta wani shagwaɓe masa kamar mai kukan gaske. Dandanan Aliyu ya rikice yana faɗin, "Me ya faru my 100% sure ɗita? Ko jikin ne? Sannu, faɗa min." Ya ƙarasa maganarsa cikin ruɗu tare da sa hannu ya goge mata hawayenta, ya zuba mata sexy eyes ɗinsa yana kallonta don jin me ya faru. Ƙasa ta yi da kanta tare da cuno masa pink lips ɗinta. Wani yawu Aliyu ya haɗiye domin yadda ta yi da bakin ba ƙaramin tada mishi da hankali ya yi ba. Amma da yake namijin duniya ne, sai ya wani fuske ya ce, "Ina jin ki my 100%, faɗa min ko meye." Ba kai ne ka ƙura min wannan idon naka ba, kuma ni kunya kake bani, shi yasa ma na kasa magana. Ta ƙarasa tare da ƙara noƙe masa Cuno masa baki. Dariya Aliyu yayi, a zuciyarsa ko cewa yake, "Kai, gaskiya Aishatu so kike yi ki kashe ni da sauran kwana na wallahi." A fili kuwa yana dariya ya ce, "To na daina kallon ki, my 100% ɗina, faɗi maganar ki kai tsaye." Ya ƙarasa maganarsa tare da waigar da kai. Murmushi Hari ta tare da cewa, Kuma in na kama ka kana kallo na, Allah ko hmm." Dariya Aliyu ya ce, "Ba ma zan kalle ki ba, Mrs. DIG. Dama so nake na ga Bafina da Fattu ta da Inno da Hadiri, ina kewarsu sosai." Ta ƙarasa magana ta tana kallon Aliyu. Murmushi Aliyu ya yi tare da cewa, Na kama ki nima kina kallo na, wani hukunci ya kamata na yi miki?" Da sauri Hari ta kau da kanta ta ce, "Ni fa ba kai nake kallo ba, kai kai tunanin haka, amma ka yi haƙuri." Dariya sosai Aliyu ya tare da cewa, "Allah ko me wayo." A shagwaɓe ta ce, "Ai ba wayo ba ne, gaskiya ce, Nurul Hayat ɗina." Murmushi ya tare da cewa, "To na ji, sarkin wayo, a nawa zan haɗa ki da Fattu taki da su Baffin? Kin san yanzu ba a aiki banza a Saudiya." Dariya Hari ta yi tare da cewa, "A Allah ya baka lada, ya saka ka aljanna Firdausi, Nafsul Hayat kenan. Yanzu Dr. Fuad a jami'a da yake kwana kenan." Wannan karan Aliyu dariya ya yi har da ƙyalƙyacewa ya ce, "Ai dama insha Allahu za mu shiga, tunda ba za ki biya ni bara na tafi. Lokacin da kika shirya kya mun magana." Ya ƙarasa maganarsa tare da miƙewa tsaye. Saurin kamo wandonsa ta yi, inda aka yi sa'a ta kama har da jarumarsa. Da sauri ta cire hannunta. Aliyu wata uwar dariya ya tattake da ita har da hawaye ya ce, "Ke da ƙawarki ya da saurin cire hannu kamar kin taɓa ƙaya?" Saurin rufe fuska Hari ta yi tare da waiga masa baya. Murmushi ya tare da cewa, "An jima zan haɗa ki da su, za ki ma gansu da idonki." Cikin zumuɗi ta ce, "Na gode, Nurul Hayat ɗina, Allah ya bar mu tare, ya tsare min kai daga sharrin masharranta da maƙiya." Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar Aliyu ya ce, "Amin, na gode, my 100% sure ɗita." Nan ya ƙarasa kusa da ita ya sakar mata kiss a forehead ɗinta. Ya saka mata kiss a forehead ɗinta ya ce, "Na tafi sallah." "To sai ka dawo." Nan ya juya ya fara tafiya. Ɓangaren su Hajja ko, Hajja bini-bini ta kalli ƙofa Hari, ganin shiru-shiru ba shi ya sa Hajja kallon Ummu ta ce, "A gaskiya ba ƙaramin dagargaza ɗiyata Aliyu ya yi ba, dan dai ma yarinyar tana da haƙuri shi yasa wallahi, amma kin ga yanzu ma ya shiga ya yi shiru, kar ya ƙara yi wa yarinyar nan gashin kumar da ya ji mata jiya wallahi." Dariya Ummu ta tare da cewa, "Kun fi kusa, tsakaninku ne ba mai shiga kya ji kunya." Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Aliyu ne ya fito ya sha kunu, ya ɗaura fuska ya wuce ya yi tafiyarsa. Hajja ta tashi ta shiga ɗakin, yana zuwa ya yi alwala ya tafi masallaci. Hajja na shiga ta nufi toilet ta haɗa wa Hari ruwa, ta fito ta kalle ta ce, "Romeo, taso mu je ni na gasa ki." Dariya Hari ta yi tare da cewa, "Ba fa abin da ya yi mun fa, Hajja. Tashi ni na yi miki abin da zan miki, ai ni ma ban ce ya yi miki wani abun ba. Daɗin mai jin daɗin miji, dan ni ma na je na kula da mijina." Dariya Hari ta yi tare da dafa gado ta miƙe. Hajja ta kama hannunta suka shiga toilet. Basu jima ba Hajja ta fito daga toilet ta zauna tare da dialing number, bugu ɗaya aka ɗaga. Hajja ta ce, "Ki sa a dawo mun kaskon turare da magani nan, ina jira." "To Hajja." Nan ta kashe. Bata jima ba wata baiwa ta bugo ƙofa, ba da izini ta yi ta shigo, ta kawo mata, ta amsa ta tafi. Fitowa Hari ta yi tana bin bango. Hajja ta ce, "Zo ki tsugunna kan wannan." Ta ƙarasa tare da zuba magani a cikin wutar kaskon. A hankali ta ƙaraso, Hajja ta sa ta ta tsugunna, ta lulluɓa mata blanket. Bayan mintuna kaɗan ta yaye mata tare da cewa, "Yi tafiya na gani." Nan ta yi tafiya. Kallon ta Hajja ta yi tare da cewa, "Ya kika ji yanzu?" Na ji dama, na ji dama sosai, ba kamar da ba, ɗinkin ne kawai yake ɗan min zafi kaɗan shi ma. "To alhamdulillah, ai wannan dama sai a hankali, kullum wannan zaki riƙa yi har na tsawon kwana 3, insha Allahu zaki ji daidai, kin ji 'yata?" "Yauwa Hajja, to na gode." "To yi maza ku shirya ku fito falo, ke ma a yi hirar da ke ko kya samu daɗin jikinki. Gobe su ummanku za su tafi su ma." "To bara na shirya." Nan Hajja ta fita, ita kuwa ta nufi wardrobe ɗin kayanta, ta kalle su tsaf, idanuwanta ne ya sauka akan wasu pink colour ɗin riga da skirt masu belt.
Ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Ta kai hannu ta jawo su, ta ɗauka ta tafi bed ta aje bed. Gani ta yi har da hularsu ita ma pink. Nan ta je ta yi shafa, ta ɗan zirara powder ‘yar kaɗan, sai lip gloss da ta saka kaɗan. Ta saka kwalli, gani ta yi mugun kyau. Ta koma bakin bed ta saka kayan, ta ƙarasa bakin mirror ta ja dogon gashin ta tsaf, ta kulle shi da mayukan gyaran gashi tsaf, ta fesa jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi, ta ɗaura gashinta da ribbon pink, ta zura hula, ta kalli kanta a madubi, ta yi murmushi ta tafi. A hankali ta tafi main parlour ɗin gidan. Aliyu da ke zaune ya kai glass cup zai sha ruwa kenan Hara ta fito. Kusan ɗaukewa numfashin Aliyu ya yi, ya kafe ta da sexy eyes ɗinsa. Kowa na falon ita yake kallo, hakan ya sa Aliyu sarƙewa da ruwa ya fara tari. Ƙarasa shanye ruwan ya yi tas yana mai numfashi. Ƙarasowa ta yi za ta zauna kusa da Aliyu. Sudais da ke gefe can ne ya ce, "Antinmu, ƙaraso nan kin ji." To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa muni lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban